Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Biki Bidiri. Shirin Biki Bidiri shiri ne da ke shiga lungu da sako a ko'ina a faɗin ƙasar nan, ke kawo muku yadda shagulgula ke wakana. Sunana Aliyu Sani Baduko, wanda ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon dai shirin Biki Bidiri ya yada zango ne a jihar Kano, inda muka kawo muku gagarumar liyafa da Hajiya Samira Abubakar, wacce aka fi santa da giwan matan 5TU kuma shugaban mata na 5TU na arewacin Najeriya, inda ta gayyaci 'yan uwanta mata kuma wanda suke cikin tafiyar 5TU domin tattauna batutuwa masu amfani da kuma ganin cewa sun yi duk mai yiwuwa wajen tallafawa al'umma. Giwar matar ta 5TU, Hajiya Samira, ta fara da bayyana makasudin shirya wannan taro, inda ta yi bayanai sanka-sanka dangane da wannan liyafa.
Makasudin wannan taro shine haɗa kan mata da suke cikin 5-2 na kowane jihohi. Wannan somin taɓi ne, mu ma bari mu ce wannan shine flash. Flash ne wannan, normal call yana nan zuwa na taron zaratan mata. Duk wayanda kuka gani a nan su ne makasudin tafiyan nan na 5-2. Ba na iya ni kaɗai sai da taimakonsu. A tafiya na mata, na zaratan mata, da su aka fara kuma su ne farko, shi yasa muka fara yin wannan taro mai suna Flash Zaratan Matan Achievers Champions Top 1 in 5-2 Community Networking Company. So ƙofa a buɗe yake, ina kyautata zaton za mu buɗe ƙofa ga dukkanin wanda yake jin shi zarata ne, mai ji da kansa ne a cikin tafiyan 5-2, mai kuɗi ne na gaske. Domin mai kun sani ko ba wai muna buƙatar kawai mace ko da wai ke mai kuɗi ce wai zaki, ma'ana inda baki zama baki ansa sunanki daga cikin zaratan mata ba, wallahi ba a sani ba. Saboda me? Mu kuɗi masu amfani muke buƙata. Kuɗi masu amfani shine ki kasance a cikin zaratan mata wanda ke ma za ki rinka ba duniya gaba ɗaya gudunmuwanki ta ƙarƙashin me arzikin da muke samu a cikin tafiya 52 Networking Company. A gaskiya to zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon godiyarmu ga jagororinmu waɗanda suka kawo mana tafiyan 52. Ni musamman Oga El Ma'az, tabbas shi ya kawo min tafiyan 52. Ya bi, ya bi, ya bi, at end ya ce kawo Anti Samira in miki rajistar nan kyauta. Kyauta a duk inda na kai shi ne sila kuma shi ya yi min. To mun gode masa, mun gode wa Allah da ya silan za mu shiga 5-2 gaba ɗayan mu. Sannan again ina gaisuwa ga ogan ɓoye, dole ba zan baka a baya ba, watan Oga Bangis. Upline ɗinmu su ne suka ɗaukaka mu daga ƙasa suka ɗago mu sama har kuke ganin mu haka. Kamar yadda na saba cewa kowa zai iya zama ne, kowa zai iya zama champion, kowa zai iya zama achievers, kowa zai iya zama daga cikin zaratan mata. Tabbas za ka iya zama.
Saukanta ke da wuya kenan kuma sai muka zagaya domin jin ta bakin kowace mamba da take cikin wannan tafiya ta 5TU Alkhairi don gabatar da kanta.
Falmata Madayi, kuma daga jihar Borno, Maiduguri State, Borno State, Maiduguri. Ina alfahari da kasancewa ta a cikin zaratan mata. Ina godiya ga Allah. Zaratan mata daga cikin 52 Networking Company. Ina alfahari da wannan, kuma ina alfahari da Anti Samira da duka saurorin members namu.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Abacha, amma ana kira na da Ummu Hayat. Ina mika godiya ta ga Anti Samira da ta tara mu a wannan wajen.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Ruqayya Idris Abdallah, wadda aka fi sani da Ruki Auta a 5TU.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Maryam Ma'az Yahaya, wacce aka fi sani da Zimas. Ina ɗaya daga cikin zaratan matan Achievers. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum sunana Ralbash Maman Updates. Alhamdulillah, ina farin cikin kasancewa cikin wannan project na 52U, kuma ina farin cikin kasancewa cikin ɗaya daga cikin zaratan matan 52U, ma'ana mata 20 na farko na kan ɗin mai fara buɗewa 52U.
Alaikum, sunana Rahama Haruna Ramsi. Ina ɗaya daga cikin zaratan mata top 1 champion na 52.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hawa'u Salisu, wacce aka fi sani da Anta Hauwa Keti.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Maryam Sulaiman Hussein, wadda aka fi sani da Marsu Sule. Ina ɗaya daga cikin zaratan mata. Ina fatan ina alfaharin.
Assalamu alaikum, sunana Sadiya G Muhammad, na kasance ɗaya daga cikin zaratan mata na 52. Ina farin cikin kasancewa ta ɗaya daga cikinsu.
Sana Sumayya Gali Gambo, wadda aka fi sani da Mama Arfat. Ina ɗaya daga cikin zaratan matan 5CU. Ina kuwa fatan alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Maryam Mahmud Umar, wacce aka fi sani da Maman Amani. Ina farin cikin kasancewa ta ɗaya daga cikin zaratan mata na 5
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shafa'atu Rabi'u, wacce aka fi sani da Mom Asim. Ina matuƙar farin cikin kasancewa cikin zaratan matan 5TU, wato champion. Mu ne achievers na farko a 5TU. Insha Allah za mu ba da gudunmawa.
Sunana Hauwa Kabir, wadda aka fi sani da Anta Hauwa. Ina farin ciki da kasancewa ta a cikin zaratan mata. Ina alfahari da zaratan mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Umaima Najib, wadda aka fi sani da Ummu Uwaimir. Ina farin cikin kasancewa ta a cikin zaratan mata kuma champion.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Habiba Yusuf, wadda aka fi sani da Dakta. Ina ɗaya daga cikin zaratan mata na 5TU.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hafsa Salmana Aliyu, wacce aka fi sani da Hafsa Fara. Ina ɗaya daga cikin zaratan mata na 50.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Amina Salisu, wacce aka fi sani da Anta Amina. Ina ɗaya daga cikin memba ta zaratan mata na 5T.
Assalamu alaikum. Sunana Hafsat Baba Sa'idu, wadda aka fi sani da Hajiya Zina Azare. Ina alfaharin kasancewa ta daga cikin zaratan mata na 5T.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hafsa Ali Yusuf, kuma ina ɗaya daga cikin zaratan matan 5T. Na gode.
A gurin wannan liyafa an ci abinci kala-kala na alfarma, inda aka gudanar da Serve Yourself a harshen Nasara, kamar yadda kuke gani a hali yanzu. Bayan da aka ci aka sha kuma aka gode wa Allah, sai muka ji ta bakin wasu mahalarta tara, ga kuma abin da suke cewa.
Alaikum wa rahmatullah. Kamar da yadda kuka sani, suna na Shafa'at Rabiu, wadda aka fi sani da Mom Asim. Alhamdulillah, mun yi wannan taro na zaratan mata, wato champion. Mun gama shi lafiya, ga munan dukkan mu mata ne. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansu lafiya. Na cikin Kano da 'yan Maiduguri da 'yan Katsina, Allah ya mai da kowa lafiya. Alhamdulillah, Allah ya mai da kowa lafiya.
Alaikum wa rahmatullah. Sunana Falmata daga Maiduguri. Ina godiya ga Allah, kuma ina godiya gashi nan mun zo taro lafiya, mun kammala shi lafiya, kuma gashi mun zo mun halarci taron mu na zaratan mata. Alhamdulillah. Abin da zan ce wa mutanen mu, matan mu na 'yan Maiduguri, kun gani abin da ya faru a cikin garin Kano. To da Allah mata kar a zauna, kowa yayi ƙoƙari yayi 5252 da alkhairi.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hawwa Salisu, wacce aka fi sani da Anta Hauwa Keti, Vice Chairman 52 Katsina State. Lillah, ba abin da zamu ce da Allah sai godiya da ya nuna mana wannan rana tamu ta champions, kuma zaratan mata waɗanda suka amsa sunansa a networking company, team na networking company Nigeria. Alhamdulillah, ba abin da zamu ce da Allah sai dai godiya, saboda wani abu ne wanda a zahirin gaskiya ya ƙayatar da ni iya matuƙa, kuma abu ne da muke alfahari da shi, duba da irin yadda muka gina wannan ƙungiya tamu ta zaratan mata, ba don komai ba sai don mu taimaki al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Maryam Ma'aziya ya wacce aka fi sani da Zimas. Ina farin cikin kasancewa ɗaya daga cikin zaratan matan Achievers na 52. Ina ɗaya daga cikin matan da aka fi alfahari da su a cikin wannan tafiya ta 52 Networking. Sannan ina kira ga 'yan uwana mata, Tashi su shiga 52 da alkhairi, domin 52 alkhairi ne, yana canja rayuwar ɗan adam insha Allah, daga rayuwar kunci zuwa rayuwar farin ciki. Ina muku fatan alkhairi, musamman 'yan uwana mata.
Assalamu alaikum. Sunana Ruqayyah Idris Abdallah. Ina matuƙar farin ciki da kasancewa ɗaya daga cikin memba ta zaratan mata ta 5TU. Ina kira ga mata da maza da yara ƙanana da su taho tafiyar 5TU, domin 5TU alkhairi ce. Magana ake ta dala. Ba za ka fahimci komai ba sai ka shiga tafiyar 5TU. Wallahi 5TU alkhairi ne. Magana ce fa ta dala. Ku taho ku yi 5TU, 5TU alkhairi.
A ƙarshe, mai gayya mai aiki Hajiya Samira, giwon matan 5TU ta Arewa, ta bayyana godiyanta ga mahalarta wannan taro tare da yin fatan alkhairi, Allah kuma ya sa damu da dukkanin alkhairinsa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Samira Abubakar, wadda aka fi sani da Anti Samira, shugaban mata na arewacin Najeriya na 5G Community Networking Company. Masha Allah, alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan rana da muka zo wurin taron matan Achievers, zaratan mata champions. Masha Allah, na jagoranci wannan taro kuma Allah ya sa an yi shi lafiya, an gama lafiya, an ci an sha cikin farin ciki da wayanda suka zo daga wani waje, wani gari da sauransu. Ina musu fatan alkhairi ta da fatan Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Allah Ubangiji ya kara mana danƙon zumunci, kuma Allah Ubangiji ya kara mana duk abin da muka kudurta a wannan taro da wanda muka tattauna. Allah ya yarda za ku ga aiki a zahirance da yardan Allah. Ina muku fatan alkhairi jama'a, tare da fatan nasara. 52 alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Biki Bidirinmu na wannan makon. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman Mustapha Yahuza, ni Aliyu Saini Baduko nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.